Menene abincin da ake sauyawa halitta, wato GMO? A Najeriya ana muhawara kan nomawa ko shigo da nau'in abincin da aka sauyawa halitta, wato GMO. Wannan na zuwa ne yayin da hukumomin ƙasar suka fara neman malaman addini su gamsar da 'yan ƙasar kan inganci da lafiyar irin abinci da aka sauyawa halitta, don kawar da zargin masu cewa wasu cibiyoyin ƙasashen waje ne suke tirsasa ƙasar. A faɗin duniya, kayan abincin da aka sauyawa halitta, wato GMO, wani batu ne da ake yawan maganganu da samun ruɗani da rarrabuwar kai kansa. Batun GMO ya wuce zancen masu damuwa kan lafiya ko halascin cin irin wannan abinci. Akwai siyasa, addini da gogayyar tattalin arzikin ƙasashen duniya a cikinsa. To menene GMO? Ya ake samunsa? Kuma menene gaskiyar ingancinsa? Kuma waye yake amfanuwa da shi? Ma'anar GMO, Genetically Modified Organisms, GMOs, na nufin ƙananan halittun da aka yi wa kwaskwarima, ko dai a dabbobi ko ƙwayoyin halittar cikin iri ko 'ya'yan itace. Ana yawan alaƙanta batun sauya ƙananan halittu da harkar kayan abinci ne saboda kimiyyar sauya tsatson halittu kimiyya ce da ake amfani da ita sosai a fannin bincike da inganta iri. Wani masanin kimiyyar sinadarai da ƙananan halittu, Dr. Abdulrazak Ibrahim na Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, ya bayyana wa TRT Africa cewa hikimar sauya ƙananan halittu na nufin shigar da wata ɗabi'a a halitta, kamar ɗabi'ar bijirewa ƙwari da cutuka ko ƙarfafa juriyar shuka kan ƙarancin ruwa ko ƙasa mai ƙarancin albarka, ko kuma haɓaka sinadaran gina jiki da ke cikin amfanin gona don ya haura na asali. Akan ƙarfafa tsatson iri ya iya kuɓuta daga ƙwarin cikin ƙasa ko gubar sinadaran cikin ƙasa, ko don ya fitar da sinadaran kashe ƙwari, ko jurewa maganin kashe ciyawa, ko don ya fitar da yabanya mai kyau, ko kyautata damar barbarar furanni, ko samun ƙarin 'ya'ya, ko fitar da 'ya'ya da wuri, ko samar da kara mai kauri da ƙwari, ko mai tsayi don ciyar da dabbobi. Dr. Ibrahim ya ce sauya halittar iri na da babban alfanu ga yankuna masu zafi, inda shuka kan fuskanci matsalar ƙwari da cutuka ko fari da ɗaukewar ruwan damuna. Kenan, sauya ɗabi'ar shuka don magance wannan matsaloli yakan rage amfani da maganin ƙwari. To ya ake gane iri ko abincin GMO? Idan ka kalli nau'in hatsi ko abincin da aka samar daga irin da aka sauya wa halitta, ba lallai ka gane shi da ido ba, saboda sauyin yana cikin sinadaran cikinsa ne masu girman ƙwayar zarra. Kenan hotunan da akan yaɗa na masara mai kaloli daban-daban wadda ba a saba gani ba, ba hujja ce ta GMO ba. Kala, fasali ko girman hatsi na bambanta ne sakamakon dabarun auren shuka wanda fasaha ce ta daban. Wato dai hatsin GMO a ido ba shi da bambanci da na gargajiya, kuma akan gane shi ne ta tambarin da aka rubuta a jikin abincin kamar yadda doka ta tanada. Tarihin GMO a Najeriya. A cewar Cibiyar Taron Tattalin Arziki na Duniya, WEF, a 2015 an gudanar da killataccen gwajin noma irin GMO a karkarar Najeriya. Gwajin ya haifar da gagarumin nasara, kuma baya ga Najeriya ana gagarumin noman GMO don kasuwanci a Ghana da Burkina Faso da Sudan, yayin da Afirka ta Kudu tun a shekarar 2000 ta fara noman GMO na masara da waken soya har ma da auduga. A halin yanzu a Najeriya tuni an amince da nau'in wake na GMO mai jure ƙwari da masara mai jure fari da kuma nau'in auduga. Batun amfani da malaman addini a Najeriya. A watan Yulin da ya gabata, Cibiyar Najeriya kan bunƙasa fasahar halittu ta yi taron wayar da kan al'ummar musulmi a Abuja kan kayan gona da aka sauya wa halitta don kawar da mummunar fahimta kan lamarin. Darakta Janar na cibiyar, Farfesa Abdullahi Mustapha, ya ce abincin da ake sauyawa halitta ba shi da matsala ga mutane ko dabbobi ko muhalli, sannan yana jure fari da haɓaka yalwar amfani da rage yunwa da azurta manoma. Ya kuma tabbatar da cewa nau'in irin kamfanonin Najeriya ne ke samar da shi, kuma ya wajaba Najeriya ta rungumi kimiyya da fasaha don tabbatar da wadatar abinci da rage raɗaɗin sauyin yanayi. Ya kuma ce gayyato shugabannin addini da na gargajiya kan batun an yi shi ne don sauya ra'ayoyin al'umma.
Me yasa ake hana GMO? Akwai wasu ƙasashe da suka haramta noma iri ko sayar da kayan abincin da aka sauya wa halitta, yayin da wasu ƙasashen suka amince da wasu bayan gudanar da bincike. Dalilan kimiyya da matsin lamba daga al'umma ko ƙungiyoyin addini da na siyasa da masu zaman kansu suna janyo haramta GMO. Wasu manoma a Afirka suna tsoron harkar GMO saboda kallonsa a matsayin guba ne da ke iya halanta ƙasar nomansu ko gurɓata ingantaccen irinsu na gargajiya ko rusa farashin amfanin gona. Wasu malaman addini suna sukar GMO don muradunsu na kiyaye tsarki, inganci da lafiyar abinci da martaba halittar Allah yadda take a ɗabi'a babu sauyi. Suna cewa sauya halittar iri tamkar nuna girman kan ɗan adam ne ga mahalicci, saboda juya zubin halitta zai iya barazana ga albarkatun duniya da cutar da lafiyar mutane. Sai dai a cewar Hukumar Lafiya ta Duniya WHO, ƙasashen da ke da takunkumi kan GMO a fannin abinci yawanci suna yi ne saboda tantama kan ingancin lafiyarsa ga masu cin abincin. Akwai gwaje-gwaje da aka yi kan dabbobi kamar birrai da ɓera da alade, amma an samu mabambantan sakamako. Gaskiyar lamari shine kowace ƙasa tana yanke hukunci ne kan nomawa ko shigo da kayan abinci na GMO ba saboda kimiyya kacal ba. Akan yi ƙoƙarin kaucewa kace-nace da kare dabarun cinikayya da ma siyasar duniya. Ta yaya za a kyautata amincewa da GMO? Masu so a rungumi GMO sukan yi nuni da tasirinsa wajen kawar da yunwa, musamman a wuraren da ke fama da fari ko yanayin damuna mara tabbas ko jinkirin faɗuwar damuna ko kuma ɗaukewarta da wuri ko ƙarancin abinci da ambaliyar ruwa. Duk da dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akwai hanyoyin magance yunwa a duniya ba sai ta amfani da GMO ba. A ra'ayin Dr. Abdulrazak Ibrahim, hanya mafi kyau don kyautata amincewa da GMO ita ce amfani da malaman gona da samar da iri a kan lokaci da horar da manoma kan tasirinsa wajen ƙaruwar arzikinsu, tare da tabbatarwa jama'a tsare-tsaren gwamnati kan kiyaye duk haɗarin da ke iya zuwa daga yawaitar amfani da GMO, sannan da saka ido kan kimiyyar kwaskwarimar halitta. A ƙarshe, kamar yadda Dr. Ibrahim ya tabbatarwa TRT Afirka, kimiyyar GMO ta kawo nagartaccen sauyi a harkar kasuwancin hatsi kamar waken soya, auduga da kanola tsakanin ƙasashen duniya, ciki har da masu tasowa. Sannan shakkun wasu manoma game da GMO baya rasa nasaba da tsada ko damar samun irin da tsoron tasirinsa kan ƙasar noma. Masanin ya ce aiki tare da manoma a filayen gwada shuka da fayyace musu bambancinsa a riba da bayyana matsala idan ta taso shine zai taimaka wajen ƙarfafa imaninsu kan GMO. Amma menene ra'ayinku game da abincin da aka sauya wa halitta? Kuma ko Najeriya ta shirya karɓar irin wannan iri da abincin da aka sauya wa halitta? Ku gaya mana a comment section.